بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Yau muna 29 ga watan 5 a cikin watannin addinin Musulunci, shekara ta hijira tana ta 1445, wanda ya daidai da 13 ga watan 12 shekara ta 2023, haifan Annabi Isa alaihi salatu wassalam in ya inganta. A cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Shema Petroleum wanda yake Kado FCT Abuja, a inda muke gabatar da karatun wannan littafi, littafi mai albarka, littafin da yake magana akan kurakuran masallata ko kuma kurakuran mutanen da suke yin sallah. Muna cikin babi ko kuma bayanin da yake kurakuran da mutane suke yi a wajen yin alwala. Mun faro daga farko har mun kawo kuskure na 13 wanda babu saɓanin malamai a ciki. A yau za mu tashi saniyan na biyu a khata'un fiha khilaf, kurakuran da akwai saɓanin malamai a ciki. Akwai saɓanin malamai a ciki, shi ne za mu shiga insha Allah. Malam ya ce mana daga cikin kurakuran da akwai saɓani a ciki shine masfur ra'asi. Masfur ra'asi shine shafan kai. Shafan kai. Malam ya ce kasirun minan nas yaktafuna fi mashi ru'usihim, suna tsayawa a wajen shafan kawunansu, fi mas ba'du sha'ari aw shu'airatin, da shafan wani yanki daga cikin gashin kansu ko waɗansu yankuna daga cikin kawunansu, misali na gashi na kai. Wa yahtajuna fi zalika bi qawlihi ta'ala, sannan kuma suna kafa hujja da faɗin Allah madaukakin sarki, wamsahu bi ru'usikum, akan cewa Allah madaukakin sarki ya ce idza qumtum ila salati famsahu bi ru'usikum. A cikin wannan ayan da ta yi magana akan alwala cewa ku yi shafa akan kawunanku, ayan nan da take cikin suratul ma'ida aya ta 6 wacce ta yi magana akan alwala. Ala annal ba, mala yake cewa suna ɗauka akan lalle wannan ba'un huna littaba'id, cewa ba'un yake take nuna wani shashi ne, ba duka kai ake shafawa ba, wani shashi ne na kai ake shafawa. La yaqtabil wujub, kuma baya wajabtar da, baya sanya wajabci wajen misali shafan kai misali gabaki da ta'amumin ra'asi bi mas, cewa dole ne a game shafan kai gabaki ɗaya a lokacin da za aka zo shafan kai. Malam ya ce masu wannan magana shine wa huwa mazhabu Abu Hanifa ko kuma Abi Hanifa wa Shafi'i. Wannan shine mazhaban Imamu Abu Hanifa da kuma Imamu Shafi'i. Su ne suka ce wannan ayan ba tana nuni cewa duka kai ake shafawa ba, ana shafa wani yanki ne daga cikin kai. Wa qala Shafi'i fil aya, Imam Shafi'i ya faɗi a cikin wannan aya ɗin wacce ta yi magana akan alwala, inna man masha min ra'asihi shay'an faqad masha bi ra'asihi. Duk mutumin da ya ɗan shafe wani abu daga cikin kanshi na gashin kanshi, to lallai haƙiƙa ya yi shafan kai. Walam tahtamil al-aya illa haza. Wannan ayan ba ta yin nuni da wani abu sai dai wannan ɗin. Ko ka shafe wani abu misali wani yanki daga cikin kanka misali shafanka yayi, inji Imam Shafi'i. Wa huwa azharu ma'aniha, shine mafi bayyanan ma'anar wannan ayan. Aw masu ra'asi kullihi, zai ce kuma ko kuma kaga dama za ka iya shafan kan gabaki ɗaya, ko kuma za ka iya shafan kan gabaki ɗaya. Wa dallat sunna ala annahu laysa ala mar'i masu ra'asi kullihi. Sai yake cewa sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko kuma aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi nuni akan cewa ba dole sai mutum ya shafe kanshi gabaki ɗaya ba. Wa idza dallat sunnatu ala dhalik, saboda sunna lalle ta yi koyarwa ko kuma ta yi nuni akan hakan. Fa ma'ana al-aya anna man masaha shay'an min ra'sihi ajza'ahu. Ma'anar wannan aya, inji Imam Shafi'i, duk mutumin da ya shafe wani yanki daga cikin kanshi, to wannan ya wadatar da shi, ba sai ya shafe kanshi gabaki ɗaya ba. Wannan maganan an ɗauko shi a cikin Al'um, littafin da ake ce mai Al'um, ana aka ɗauko wannan magana. Mala yake cewa, marubuci littafi yake cewa, wasawabu, daidai a cikin wannan maganan ko kuma wannan maganganu ko wannan saɓanin da aka samu, allazi namilu ilaihi, wanda mu marubutan wannan littafin kenan za mu karkata a kan shi, wa na'amalu bihi, kuma za mu yi aiki da shi, annal aya, lalle wannan aya din, yufassiruha fi'lun nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ayan aikin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana fassara ita wannan aya din. Wa huwa shine mawdu'un wa muqayyadin laha, kuma muwaddihin wa muqayyadin laha. Aikin Annabi shine zai fayyace mana wannan ayan, kuma shine zai mana nuni iyakan abin da ake so aikin da ya aikata misali a aikace. Domin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an tambayi na Aisha, ma huwa khulqu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, menene ɗabi'un Annabi tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi? Ta ce khulquhul Qur'an, lallai ɗabi'un Annabi shine Alqur'ani. Take cewa in ka ga Annabi yana tafiya, to ka ɗauka kaman Ƙur'ani ne aka busa mai rai, aka sa mai ƙafafuwa misali yake tafiya a doron ƙasa. To shi yasa misali wani abu ko da an saukar da aya, ku duba ku gani, akwai waɗanda suke masana larabci da yawa a cikinsu misali, su ne ƙarshen larabci shi wannan misali su Quraish larabawa. To amma idan aka saukar da wata aya, dole ba za su gane ma'ananta ba sai sun je sun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam me ma'anar wannan aya. Kamar lokacin da aka saukar da ayan da ta yi magana akan shirka a cikin suratul Luqman, inda ba cikin suratul Luqman ba, inda can cikin suratul Nisa in ba na manta ba, a inda Allah yake cewa yake magana akan shirka, duk mutumin da ya yi imanin da Allah kuma bai zalunci kanshi ba. Shi ne sahabbai ayan ta yi musu nauyi, suka ce ya Rasulullah, to waye ne bai zalunci kanshi ba a cikin mu? Shi ne manzo Allah sai fassara musu wancan ayan da ayan da take cikin suratul Luqman, da yake ce musu ba ku ji abin da Luqman al-Hakim yake faɗa ma yaron shi ba lokacin da yake mai nasiha ba, yake ce mai ya buniya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Wannan shine abin da ake nufi, wannan zalunci ne ake magana a ciki. Saboda haka shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aikin shi yake fassara wa'insu ayoyi.
Shine malam yake faɗa mana wa qad thabata anhu, haƙiƙa ya tabbata daga manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi fi masra'ati thalatha turuqin, a wajen shafan kai hanyoyi guda uku. Duk wanda kai ya inganta manzon Allah yayi kuma shafan kanka yayi. Yace al'ula, hanya ta farko, masu jami'in ra'asi, an ba mu mutum dama da ya shafe dukkan kanshi lokacin da zai yi alwala, mutum ya shafe dukkan kanshi. Yake cewa fa an Abdullahi bin Zaid, an karɓo hadisi daga Abdullahi dan Zaid. Mala yake cewa an karɓo hadisi daga Abdullahi bin Zaid, Allah shi kara masa yadda, yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam masaha ra'asuhu bi yadayhi, cewa lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya shafe kanshi da hannayen shi, fa aqbala bihima wa adabara, sai ya faro daga farkon goshin shi sannan ya zo da shi baya, wa bada'a bi muqaddami ra'sihi, sannan shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya fara da goshin shi, thumma dhahaba bihima ila kafahu thumma raddahuma ila makani alladhi bada'a minhu. Cewa lallai manzon Allah lokacin da ya zo yin alwala sai ya sa hannayen shi guda biyu haka, sai ya fara daga farkon goshin shi sai ya shafe kanshi misali, sai da ya zo nan sai ya sake dawowa da su. Kun ga wannan yana nuna mana manzo Allah ya shafe kanshi duka kenan, tunda ya sa hannu biyu ne misali ya shafe kan gabaki ɗaya misali abin nan duka kanshi ya shafe kenan. Ita ce hanya ta farko. Sannan asaniya, hanya ta biyu, masaha sallallahu alaihi wasallam alal amama wahadaha. Akwai lokacin da manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi yayi shafa akan rawani, akan rawani ita kadai, bai shafa gashin kanshi ba. Ya zo yin alwala, ina cewa fa an Amru bin Umaima, an karɓo wannan hadisin daga Amru dan Umaima radiyallahu anhu qala, Allah shi kara masa yarda, yake cewa ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa ni na ga manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana alwala, yamsahu ala imamatihi, yana shafa akan rawanin shi, wa khuffaihi, da kuma takalman shi na huffi na fata wanda ake yi misali na fata wanda za ka iya shiga da shi ko ina misali irin wannan takalma na huffi yake faɗi. To kun ga wannan ya nuna in dai ka ɗaura rawani shi ma za ka iya shafa, tunda rawani zai rufe gashi ne misali ga baki ɗaya, in kai shafa a kan shi kaga ba zai taɓa gashin kan mutum ba. Shine hanya ta biyu. Salisan, asalisa, hanya ta uku aka ce masa sallallahu alaihi wasallam nasiyati wal amama. Lalle manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi alwala ta ukun da aka ga yayi shafa akwai rawani sai ya dan buɗe shi kaɗan misali gashin goshin shi a buɗe yake kuma akwai rawani a kai, to sai ya fara shafa daga inda gashin ya yake misali sai ya shafa akan rawani. Kun ga nan wani yanki na gashin ya samu shafa, wani kuma yanki bai samu ba. Shi ne aka ce fa'an Mughira, an karɓo wannan hadisin kuma daga Mughira bin Shu'ba dan Shu'ba radiyallahu anhu, Allah shi kara masa da annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam cewa lalle manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi tawadda'a, manzo Allah yayi alwala, fa masaha bi nasiyatihi, sai ya yi shafa akan goshin shi, wa alal amamati wal khuffayn, kuma sai manzo Allah bayan ya fara shafan gaban goshin shi inda gashin goshin shi yake, sai ya zo ya shafa akan rawani da kuma huffi guda biyu. Wannan hadisin akhrajahu Imam Muslim wa Abu Dawud. Wa hadha huwa fi'luhu wa hadayuhu sallallahu alaihi wa sallam. Wannan shine aikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kuma shine shiryewar shi.
Duk mutumin da yake son ya samu lada akan cikakken alwala akan shafan kai, to duk wanda ka ɗauka cikin wayannan ukun yayi. Wa huwa akbaru fahamin wa tawdihin li ma'ana al-ayati al-karima. Mala yake ce mana wa'annan bayanan guda uku shine ma'anar wannan ayan da aka karanto, wamsahu bi ru'usikum, kun shafa akan kawunan. Kun ga a nan yanzu an baka dama za ka iya shafe kanka gabaki ɗaya, za ka iya shafe wani sashi misali na kanka, kuma sannan kuma in kana da rawani za ka iya shafan kan rawani. Wannan shine. Qala Ibnu Qudama, Ibnu Qudama yake cewa fi qaulihi ta'ala wamsahu bi ru'usikum, a gurin faɗin Allah madaukakin sarki ku yi shafa akan kawunan ku idan za ku yi alwala. Wa qauluhum, da kuma faɗin su albabu litaba'id, ai wannan ba ɗin na cewa bi ru'usikum ɗin ba ɗin ai tana nufin wani yanki ne, ba duka shafan kai ba ne. Litaba'id ra'a ba'du ra'as, ai wani yanki ne na kai ba sai ka shafe shi gaba ɗaya ba. Ghairu sahih, shi yake cewa wannan ba daidai ba ne misali, ko kuma ba abun nan ba ne. Shi Ibnu Qudama kenan yake cewa wannan abun ba daidai ba ne a ce ai wannan ba ɗin tana nufin a shafe wani shashi ne na gashi na kai ba duka ba. Yake cewa wala ya'rifu ahlul arabiyyati zalika, lallai larabawa ba su san hakan ba. Qala Ibn Burhan, haka Ibn Burhan ya ce, man za'ama anna al-ba tafidu tab'id, cewa lallai wannan ba din tana nufin wani yanki ne na kai, faqad ja'a ahlul lugha bima la ya'rifunahu, cewa an zo ma mutanen lugha larabawa kenan cewa da abin da ba su san da shi ba. Wannan hadisi na farko misali wanda muka karanto, wanda aka karɓo shi daga misali Abdullahi bin Zaid, muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Muslim su suka rawaito shi. Sannan hadisi na biyu wanda ya nuni akan cewa manzo Allah yana yin shafa akan rawani, shi kuma Imam Bukhari da Nisa'i da Ahmad su suka rawaito shi. Sannan hadisi na ƙarshe wanda ya yi nuni akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi alwala, ya shafe gaban goshin shi inda ya ɗan ruwan ya ɗan taɓa wani gashi na gaban goshi, kuma sai zai shafa akan rawani da hufin shi guda biyu. Shi kuma Imamu Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi su suka rawaito wannan hadisi. Sannan qala Ibn Taymiya, Ibn Taymiya yake cewa wa man zanna anna man qala bi ijza'il ba'd, cewa duk mutumin da ya ce ko kuma ya yi tunani akan cewa ai in ka shafe wani sashi daga wani shashi daga na gashin kanka lokacin da za ka yi shafan kai ya wadatar, li'annal ba littaba'id, cewa ai wannan ba ɗin tana yin nuni cewa wani shashi ne na kai ba duka kai ba ne, aw dalatin alal qudratil mushtarika, ko kuma wannan ayan ko kuma wannan ba ɗin tana yin nuni akan cewa mutum in dai ya samu damar shafe kanshi gabaki ɗaya misali ya shafe shi, fa huwa khata'un, yake cewa wannan kuskure ne, akhta'ahu ala al-a'imma wa ahli al-lugha. In dai mutum ya yi tunanin cewa wannan ba ɗin tana nufin cewa na wani yanki ne misali na kai, to lallai mutum ya yi kuskure, sannan kuma ya yi kuskure akan fahimtar a'imma, wato manya-manyan magabata malaman fiqh, wa alal lugha da kuma harshen larabci, wa ala dalilil qur'an, Shi ma yana magana ne misali akan dalilin Alqur'ani, ya yi hujja misali da ayan Alqur'ani. Wal ba lil ilsaq, lalle ita ba ɗin tana tare ko kuma tana haɗe da wannan shafa ɗin. Wa hiya la tadullu illa al fa'ida, wannan ba ɗin babu wani nuni abin da take yi misali ba tana nufin wani shashi ne na kai ba, a'a, abin da take nufi misali fa'ida ne misali na shafan kai misali ga baki ɗaya. Wa qala, sanin shi Ibn Taymiya yake cewa wa ma yaf'aluhu ba'd an-nas, daga cikin wa'insu abubuwan da wa'insu mutane suke yi, man masha sha'arahu aw ba'da ra'sihi, game da mutum ya shafe gashin kanshi misali ko kanshi gabaki ɗaya, aw ba'd ra'sihi ko kuma wani kanshi, bal sha'arahu thalatha marratin, ko kuma wani sai kaga ya zo yana maimaita wanke gashin nashi sau uku ko kuma shafan ya yi shi sau uku, mukhalifin li sunna al-mujma'u alaiha, cewa lalle duk mutumin da ya shafe kanshi sau uku to ya saba ma sunna wanda malamai suka yi ijma'i a kan shi. Kun ga shafan kai kawai misali wanda aka sani wanda ya zo misali a sunnance, kawai sau ɗaya ne mutum ya taɓa ruwa zai fara daga misali gaban goshin shi misali ya kawo gaba sannan sai ya maida, shi ne kawai wanda aka sani. Ba ce ka shafe ba misali ka sake taɓa ruwa ka sake shafewa ka sake taɓa ruwa ka sake shafewa. In kai haka ka saba ma sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Batun shafan kai sau ɗaya ne kawai manzon Allah ya yi shafa, ba kamar sauran gaɓoɓin da aka sunnanta za ka iya wanke su sau uku uku ba. Shi kai shi sau ɗaya ne kawai, wanda kuma ya yi sau uku to ya saba ma sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka shi Ibn Taymiya ya ce a cikin littafin shi wanda yake Al-Masdar Sadiq, ko kuma a cikin wancan littafin da misali Al-Umm. Qala Ibn Qayyim, Ibn Qayyim ɗalibin shi Ibn Taymiya din yake cewa walan yasih anhu sallallahu alaihi wasallam, cewa bai taɓa inganta ba daga manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi hadis, a cikin wani hadisi wahidin ko da guda ɗaya ne, annahu iktasara ala masi ba'd ra'sihi batta, akan cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya tsaya a shafan ɗan wani sashi na kanshi ne kawai ba. Manzon Allah bai taɓa yin wannan ba akan cewa ya zo ya yi nufi kawai cewa kawai ɗan shafe ɗan wani guri alhalin ba rawani yake da shi ba ko wani abu, kawai ya nufi kawai zo ɗan shafe ɗan wani yanki kawai daga gashin kanshi kawai ba misali ya sa shi a cikin zuciyarshi. Sai dai in akwai rawani ne misali a wannan lokacin zai sa gashin da ke waje ruwa ya same shi, wanda bai waje kuma abin nan sai ya tsaya kan rawani. Sai kita walakin kana idza masha bi nasiyatihi kamila ala al-imama, cewa idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya shafe gaban goshin shi lokacin da zai fara alwala, sannan kuma sai ya karasa akan rawaninsa wanda yake kan shi. Wannan magana an ɗauko ta a cikin Zadul Ma'ad, littafin da ake kiran Zadul Ma'ad. Ibn al-Qayyim yake cewa walau qulna, idan da za mu ce inna hali tab'id, cewa wannan ba'in tana nufin a wanke wani sashi ko kuma wani yanki ne na kai, fa hal yajuzu zalika fil wajhi war rajulain? Ibn Qayyim yake cewa to idan muka ce wannan ba'in tana nufin a wanke wani sashi ko kuma wani gefe na gashin kai kawai da gangar, ba ka sa rawani ba ne ko wani abu ba. Nace to wai hakan tambaya, hakan yana halatta da ka wanke wani sashi na fuskanka ko kuma cikin ƙafafuwanka misali, ka wanke wani guri misali ka bar wani guri?
Yana halatta? Tambaya ne yayi a nan. Walima la ya man yaqul bitaba'id, sai ke cewa to kai mutumin da kake cewa wannan ba'in tana nuna cewa in ka zo alwala kawai za ka iya shafe ko da baka sa rawani ba, za ka iya shafe wani yanki na gashin ka bar wani shafi ko kuma wani shashi. To me zai sa ka ce kuma in ka wanke wani sashi na fuskanka ka bar wani sashi kuma alwalanka bai yi ba? Ai alwalanka bai yi ba, me yasa za ka ce haka? Ko kuma in ka zo wanke kafafuwanka, in ka wanke wani guri ka bar wani guri kuma ka ce alwalan bai yi ba, me yasa za ka ce haka? Ai da kai da fuska da kafafuwa duk yana daga cikin farillai ne. Me zai sa a shafe wani guri misali a bar wani guri? Tambayan da yake nan. To wannan ya yi tambayan misali kuma mutum sai ya ba mu misali sashi ansa. Kaga in ka wanke wani sashin wani fuska ka bar wani sashi misali alwalanka ba ta yi ba. To shi a manufan shi to haka nan in kai kasabi misali ba rawani ka sa ba, ka zo kanka misali ka zo yin alwala ka shafe wani shashi misali baka shafe wani guri ba kawai, ko misali kamar yadda wasu za ka ga sun ɗan taɓa ruwa haka misali kawai sun yi haka misali, ko ka ga mutum ya yi haka kawai, to yana nufin kuskure ne. Sai dai in ka sa rawani ne misali a wannan lokacin za ka iya shafan kan rawani misali ko kuma ka abun nan misali. Inda abin da ya fi kamata misali in ba rawani kake da shi ba ka zo shafan, to mutum in ya taɓa ruwa mutum ya sa hannun shi misali haka ya fara daga nan misali mutum ya yi haka, sannan misali mutum ya sake dawo da shi. Shi Ibn Qayyim misali abin da misali maganar da yake yi kenan a nan, sai yake cewa wasu ila Imamu Malik, sai Ibn Qayyim yake cewa an ma Imamu Malik tambaya an alladhi yatruku ba'd ra'sihi fil wudu, akan cewa mutumin da yake barin wani sashi na gashin shi misali in ya zo yin alwala gurin shafan kai kenan. Faqala, sai Imamu Malik yake cewa ara'aita law taraka ba'd wajhihi akana yujzi'uhu? Sai shi ma Imamu Malik sai yi wannan tambayan, da wanda ya mai tambaya din sai ya sake mai da mai tambaya, sai ya ce ma wanda ya tambaye shi akan tambayan da kamun, shin kana ganin idan mutum da ya zo yin alwala ya bar wani shashi na fuskan shi alwalan shi ta yi? Imam Malik ne shi ma ya jefa ma wancan tambaya. Me an san? An san alwala ba ta yi ba. Alwala ba ta yi ba. To kun ga wannan yana nuna mana dama kada ku manta mun shiga gaba ce wanda akwai saɓanin malamai a ciki. An fahimta? Wasu malamai sun ce dole ne, kamar yanzu kun ga shi Imamu Malik a mazhaban shi akan cewa dole in ka zo yin alwala ka shafe kanka duka, shi a mazhaban shi kenan. Shi a ra'ayin shi in ka zo yin alwala dole ka shafe kanka misali ga baki ɗaya. Amma Imamu Abu Hanifa da Shafi'i sun ce su ba haka ba ne. Sun ce idan ka shafe misali wani gefe na kan ma ya wadatar maka, ba dole sai ka shafe kanka baki ɗaya ba. An fahimta? Imamu Shafi'i da Imamu Abu Hanifa su kuma abin da suka tafi kenan akai. Wannan muna cikin gaban da malamai sun saɓani, wani ya ce ga yanda ya kamata kai, wani kuma ya ce ga yanda za ka yi. To shi ne shi kuma malam sai ya ɗauko mana hadisai wanda suka nuna duka za ka yin haka, duk wanda kai yayi. Shi ne sai ɗauko mana hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shafa kanshi gabaki ɗaya. Sai ɗauko mana hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shafe wani gashi daga kan goshin shi kuma sai ya ƙarasa shafan akan rawani. Kun ga ya shafe misali gefen wani gashi kenan, wani gashi kuma bai shafe ba. Sannan sai kawo mana hadisin da manzon Allah ma bai shafe gashin kanshi gabaki ɗaya ba, kawai shafan duka akan rawani ne. Kun gani? Kun ga shi ne littafin ya yi adalci kenan, ya kawo misali hujjan kowa abin da dogara da shi. To a yanzu a sunnance duk abin da ka ɗauka ka yi ya yi. In ka shafa kanka gabaki ɗaya alwalanka ya yi. In ka shafa misali wani gefe daga cikin kanka alwalanka ya yi. In kuma ka shafa kan rawani shi ma alwalanka ya yi.
Wannan shi ne. To wannan shi ne ƙarshen inda aka yi abin nan khilafi a kai, wanda aka yi abin nan akan shafan kai ne kawai shine suka samu saɓani su malaman. A yanzu za mu shiga wata gaba ne kuma ta gaba. Sauran minti nawa ne a kira sallah? Da minti 20, muna da sauran minti 10 yanzu. Za a shiga wani sabon topic ne. A faɗa uhun fi nawaqidil wudu'i, kurakuran da mutane suke yi a game da abubuwan da suke warware musu alwala, kurakuran da ake samu wajen abubuwan da suke warware alwala, shi za a shiga. Ban sani ba muna da lokaci ko kuma mu tsaya ana in akwai tambaya mu abun nan, tunda za a shiga wani sabon darasi ne, sabon topic za a shiga. Wa alaikum salam. Bari to mu tsaya nan ɗin kawai sai mu abun nan, in Allah ya kai mu wani sati ne za mu shiga sabon topic kai tsaye insha Allah. Na'am.
Tunda ana shafa kan rawani ya dace ba za a iya shafa kan hula ko da daban daban daban.
To wannan a bani assignment insha Allah zuwa sati mai zuwa zan fara bincike a kai, sai na ba da ansa a kai insha Allah. Wa alaikum salam.
Na gano shafa kan hula. Wani mutum yana da da kafa takalmi ta yi magana kan shafa kan hula.
Na'am. Na'am. Na'am.
Za a so sai mutum ya cire sabon ya fito da kuma a kan takalmi ya yi tare.
A'a, mutum zai yi akan socks ne. Socks ɗinka akan shi za ka yi shi in dai kana da takalmi a kai. Domin shi ma wancan huffin in ka lura za ka ga siffar shi kamar shi ma socks ne, kamar shi ne haka za ka kamar safa ne, haka yanayin shi yake shi ne. Da in za ka yi shafan shi ma za ka yi akan safa za ka yi akan za ka cire takalman tukuna sai ka yi akan safa ɗin. Domin kaga safa yanzu kamar yadda ga wannan misali ya shigo da shi cikin masallaci ne, kaga babu matsala, especially masallatan mu na zamani a yanzu. Amma in takalmi ne, duk da yake misali sallah da takalmi ba haramun ba ne a addini in dai bai da najasa, an fahimta? To amma kuma wannan takalmin a yanzu in ka shigo da shi irin wannan masallaci in kai wasa zaka ci duka, an fahimta? Domin misali yanayin shi misali da makamantan sakamakon da ba su da, amma sallah da takalmi ba laifi ba ne ko wani abu. Malamai sun yi magana akan cewa lallai safa shine kamar makofin shi wannan huffi ɗin wanda ake magana a kan a yanzu. Na'am.
Amma ina son zuwa ne akan tambaya da yi.
Na'am.
Kamar kuma da kuma ne mutane cewa suna bakin kasa.
Na'am.
Ya wata wasu samun takalmin nan ko dai sun ce su da wasu ke ainihin
Gaskiya sai sun cire takalma sannan za su shafa akan safa ya kamata su cire takalman su yi shafa akan takalman, ai akan safa kai, sannan su mai da takalman. Shine abin da yake. Na'am. Amma ƙarƙashin wannan a ƙara ba da zan ƙara bincike a kai, sati mai zuwa zan ba da cikakken ansa da tambayan da kai akan shafa akan hula da kuma shi takalma ɗin. Zan ƙara bincike misali na ga meye haƙiƙani abin da malaman misali suka faɗi akai insha Allah. Sati mai zuwa za a ba da cikakken ansa akai insha Allah. Ko kuma in Allah ya kai mu gobe, in Allah ya sa na samu damar yin bincike misali gobe insha Allah sai na ba da ansa akai insha Allah. Na'am. Na'am. Eh, shi ne ai hadisan duka suka nuna. Za ka iya misali a yanzu in ka zo yin shafan misali ana son mutum ya in kai hakan kamar yadda zo misali kamar a cikin hakan shi ne farilla, in kuma ka dawo da shi misali ka yi sunna. Ka gani? In kai hakan misali ka shafa kai baya shi ne farillan, dawowa da shi sunna ne. To haka ake son misali mutum ya yi. To kamar yadda misali ka faɗi shi ne malamai suka yi bayani a nan a yanzu. Mutum zai iya shafan wani yanki misali na gashi, Yayi suka ce eh, za ka iya shafan wani yanki na gashin ba sai ka shafe duka ba, wasu kuma suka ce a dole sai ka shafe gaba ki ɗaya. An fahimta? Da duk wanda ka ɗauka duka manzon Allah ya yi. Duk wanda ka ɗauka ya yi za ka iya shafan misali ne, amma kuma wani abin da mutane suke za ka ga misali mutum ya ɗan taɓa ruwa ya ɗan yi wani abu ne wani zir haka misali abin nan gaskiya kuskure ne. Ana so in ka taɓa misali ko ka ɗan haka misali in kana riƙe da hulan misali da abun nan ka buɗe hannu ka shafe abun nan ɗin misali gaba ki ba wai da abun nan ka zo ka ɗan haka misali abun nan. A'a, gashin kawai ake so ruwan ya taɓa. Eh, ba sai ya taɓa fata ba. Na'am. Da ko ni ne tambaya ko ƙarin bayani? Insha Allah in ban manta ba, indai na samu yin cikakken bincike akan shafa kan hula ɗin misali da takalma ɗin misali, in Allah da gobe zan ba da amsa akai insha Allah. Muna fatan Allah ya samu dace. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka kuskure Allah ya gafarta mana. Sannan ko da lokaci muna ƙara luratarwa duk wanda ya ji wani ɗan kuskure wajen bayani ko kuma wani abun nan haka, wani lokaci wajen fassaran za ka ga misali akwai kila ɗan wani abun nan misali za a luratar da mu insha Allah sai a gyara insha Allah darasi na gaba insha Allah. Domin manzo Allah ne kawai la yantiqu anil hawa, ay la yantiqu anil hawa ko shine kadai bakin shi baya kuskure, an fahimta. Amma sauran kowa zai iya samun kuskure wajen karatun shi, karanta baki ko kuma abin nan misali da makamancin haka nan. Duk wanda yake gani ko kallo, zan ba da shawara a nan Malam Abdulhamid a ɗan duka saka phone number a cikin misali a cikin YouTube wanda ake sakawa misali, in akwai wani misali wani zai iya kira misali luratar da min Allah da za mu gyara insha Allah. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullah.